When people say herders causes troubles,
Raina kan ɓaci idan na ji mutane na cewar Fulani ne ke haifar da rigingimu, hakan kan sa ni in ji kamar ana nuna mana ƙyama.
People like they don't see us as normal
Mutane ba sa ɗaukar mu cikakkun 'yan ƙasa, kallon baƙi suke yi mana.
strangers. Sometimes if they
Wasu lokutan idan suka ci zalinmu, sai mu rama, in suka daki shanunmu, sai mu rama musu.
A Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, Fulani makiyaya na rayuwa a birnin da aka tsara ba tare da la'akari da buƙatunsu ba. A baya dai, Fulanin na amfani da labuka ne wajen yin kiwon shanunsu, amma rashin su a yanzu na haifar da tashin hankali. To kan wani batu ne DW ta zanta da Ibrahim Tukur, masanin harkokin noma da kiwo, domin fahimtar matsalar.
There was a very huge drought in the Sahel.
An samu fari a yankin Sahel saboda ƙarancin ruwan sama, wanda kuma ya haifar da matsaloli sosai. Wannan ne ya sanya mutane suka fara ƙaura zuwa kudancin nahiyar Afirka. Kuma ka san idan waje ƙarami ne, to dole a samu rikici saboda buƙatu za su yi yawa.
Wani rikici bai ta'allaka ga wurin kiwo ko kuma ƙasa ba, rikici ne na ƙoƙarin ganin an san da su da kuma yanayin rayuwarsu da take fuskantar barazana.
You see the cars and some drivers.
Idan muka fito da shanunmu kan titi don masu motoci kan ci mutuncinmu, sam abin da suke yi ba shi da kyau.
At all.
I started farming Abuja here in 2007.
Na fara noma a Abuja a shekarar 2007. Ba zan mance ba, a wata shekara na yi tafiya, ko da na dawo sai na iske shanu sun yi min ta'adi a gonar masara inda suka cinye rabi. Abin ya ɓata min rai sosai, hakan ya sa na nemi inda mai shanun yake. Ko da na je na tambayi dalilin da ya sa suka bari shanunsu suka yi min ɓarna, sai suka bani haƙuri suka ce in yafe musu.
I can say cattle mean life partners to me.
Shanu abokan rayuwarmu ne saboda a cikinsu na girma. Ba zan iya rayuwa ba tare da shanu ba.
Ibrahim Usman matashin makiyayi ne da ke zaune a Abuja. Shi da danginsa sun jima suna kiwon shanu a wajen.
There is enough food for them to chop.
Akwai ciyayi da shanunmu za su ci kuma babu mai damunmu, amma yanzu babu.
You see what I'm saying now?
Ka ga abin da nake faɗa ko? Ga shanun ko? Ban sani ba ko sun min ɓarna a gonata?
How this? What happened? You say what?
Irin wannan tankiya kan rikide ta kai ga tashin hankali. Hakan na faruwa ne saboda tsamin dangantaka da ke akwai tsakanin makiyaya da mazauna garuruwan da suke kusa da su.
Wannan shi ake ma bidiyo.
Yes.
Ai oke, to ai abin da jada ma na ce mu ya koma.
No concern. What this guy was saying is that as he saw me,
Wannan mutumin na cewa wai na zo ne saboda shanunsu, amma ni ba saboda su na zo ba. Gona ta zan je don ƙila sun yi min ta'adi, amma dai sai na je zan gani.
As you can see now, you see the corn.
Kamar yadda kake gani, masarar ta isa girbi, amma shanu sun cinye ta. Wannan shine irin abin da muke fuskanta.
My parents usually like tell us like before the farmers used to invite them.
Mahaifana sun sha gaya min cewar a baya manoma kan gayyace su don su kai shanunsu cin karmami, inda su kuma za su yi kashi da zai zame musu taki.
I have a friend called Yusuf. He's one of the herdermen.
Ina da abokin da ake kira Yusufu, makiyayi ne wanda nakan je wajensa neman taki.
Manure. I will go there and I will
Nakan je da buhuhuna don ɗibar taki da nufin yin amfani da shi a gonata.
And make use of it.
The relationship between them before.
Dangantakar da ke tsakaninsu mai kyau ce, suna zaune cikin aminci.
A baya manoma da makiyaya na zaune lafiya, suna haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yin abubuwan da za su amfane su, amma yanzu zaman 'yan maryana suke yi saboda bunƙasar birane da sauran abubuwan da suka haifar da rashin jituwa tsakaninsu.
From the local government reforms of 1976, the powers
Gyaran da aka yi wa dokar ƙananan hukumomi ta shekarar 1976 ta rage wa sarakuna ƙarfin iko. Hakan ya shafi abubuwa kamar labuka da gonaki da wuraren kiwo wanda a baya su sarakunan nan to su ne suke da iko da su. Gina kasuwanni waɗanda ba a cika sanyawa ido ba, su ma sun taimaka wajen ƙaruwar yawan jama'a a musamman yankunan da suke. Ƙaruwar mutanen kuma sai ta haifar da ɓata gari waɗanda ke satar shanu da ma yin garkuwa da mutane. Wannan abun ya tunzura wasu makiyaya Inda suka shiga wannan mummunar ɗabi'a.
When I hear people talking about like blaming herders for insecurity or something else,
Idan na ji mutane na alakanta makiyaya da rashin tsaro, abin na ɓata min rai, amma kuma in na yi tunani sai in ga kamar haka abin yake.
True.
Fauzat, 'yar shekaru 41 da haihuwa, ta fuskantar matsala ta yin garkuwa da ita a kan hanyarta ta komawa gida daga wajen kasuwancinta. Waɗanda suka sace ta ɗin sun lakaɗa mata duka kafin neman kuɗin fansa.
That very day, when we closed from work, we were about three of us, three staffs, we were going home.
A ranar mu uku ne muka kama hanyar tafiya gida bayan tashi daga aiki. Bayan da muka fita daga harabar ofishinmu, sai muka hau tasi wadda ta kai mu inda za mu shiga mota zuwa Gwagwalada. Ko da muka shiga, mun iske direban da wani mutum a gaba, sai kuma ƙarin mutum guda a baya. Na gaban ne ya gaya mana cewar in ba mu ba shi haɗin kai ba, to kashe mu za su yi, kamar yadda suka kashe wani matashi makonni 2 da suka gabata. Kawai sai na fara tunanin 'ya'yana da mahaifana, don ban san halin da za su shiga ba idan wani abu ya same ni. Ana haka ne sai suka karɓe wayoyinmu suka fara buɗe su.
After I finished withdrawing the money from me and the other lady that have
Bayan da suka ƙwace kuɗaɗenmu da wata mata da ke da katin banki a jakarta, sai suka ce mu nemi 'yan uwanmu don a biya wa kowannenmu naira miliyan 2 a matsayin kuɗin fansa kafin su sake mu. Sai na ce musu ina da yara. Ɗaya matar ma ta ce tana da 'yan biyu. Ga alama wannan ya taɓa zuciyarsu, sai suka ce mu da ke da yara mu sauka, amma suka ƙi sakin ɗaya matar sai ta ba da kuɗi. Suka yi tafiyarsu da ita, suka ce ba za su sake ta ba sai ta ba su kuɗi.
To koya suka yi da ɗaya matar da suka tafi da ita? Ya zuwa yanzu dai babu wanda zai iya ba da amsar wannan tambaya.
In my opinion, like why this kidnapping and
Ni a tunanina abin da ke ƙara asasa wannan batu na sace mutane don neman kuɗin fansa na da nasaba da rashin aikin yi da ya yi mana katutu.
Yayin da hankali ke ci gaba da tashi kan lamarin, wasu daga cikin manyan Fulanin sun yi wani zama na musamman domin duba lamarin da kuma irin ƙalubalen da makiyaya ke fuskanta.
Masu kiwo a babban birnin tarayya Abuja, musamman Central Area. Muna kiwo ne cikin gari ba wai don son ra'ayinmu ba ne. Muna kiwo cikin gari ne saboda ba mu da abin da za mu iya yi. Inda ya kamata mu je mu zauna ba mu samu ba. Wurin da ya kamata a ba mu ba a ba mu ko ba.
To ɓarna ba za mu ce ba a yi ba, gaskiya ana yi. Amma mu ɓarnar da muke ganin ana yi ba mai yawa ba ce. Mu asali makiyaya mu aka takura. Saboda yau in ka ɗauki saniya ka fita kiyo, ba gurin da za ka je ka tsare saniyanka, tsakani da Allah babu. Kuma gwamnati tana kuka da mu a cikin gari, an ce muna sa shanu a bakin hanya, ko ina ana ganin shanu kaca-kaca. To idan ba mu je cikin gari ba, ina za mu je mu kiwo? Ko ina dauji an gama nomewa, babu sauran wuri.
To mu muna neman gudunmawa ga gwamnatin tarayya ta taimake mu akan alkawarin da aka yi mana akan grazing reserve da aka ce za a yi mana, a samu mana ruwa, a gina mana makarantu wanda yaranmu za su samu ilimi, sa'an nan kuma da kiwo da za a yi mana na zamani.
All the things that is there now.
Yanzu kam komai na hannun gwamnati. Gwamnati ce za ta daidaita komai.
Makiyaya da kuma manoma da sauran jama'a sun amince cewar ya kamata gwamnati ta shiga lamarin.
One of the things which we have started seeing as a solution is
Abu guda da muke ganin zai iya zama mafita to shine sanya harkar kiwo cikin tsarin tattalin arzikin ƙasa. Muna sa ran ganin shugabannin ƙananan hukumomi sun shiga harkar. Muna fatan ganin gwamnatin tarayya ta zuba kuɗaɗe masu yawa a wannan sabgar domin gudanar da wannan shiri.
As a nomad, I hope for my children like to go.
A matsayina na makiyayi, ina fatan ganin 'ya'yana sun samu ilimi mai nagarta. Ba na fatan ganin su yi irin rayuwar da nake yi. Ina son ganin sun samu rayuwa mai kyau.
A halin yanzu makiyaya da dama na barin dazuka suna komawa birane, inda suke fatan samun ingantacciyar rayuwa. Barin dajin daidai yake da barin rayuwar da suka saba da ita tare da runguma wani sabon tsari a birane. Kila wata rana birane su zama wuraren da makiyaya da manoma za su haɗe waje guda a matsayin abokan neman arziki maimakon abokan rigima.